Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Da suka isa gidan ba su tarar da Adam ba, da yake akwai makulli a hannunsu kuma malam ya sanar da shi zuwansu, da haka suka shiga ciki. Damuwa ta damu Rahinat, ta dubi Inna Badariya ta ce, "Inna, dan Allah bari na shiga nan baya na dawo." Inna Badariya bata damu ba ta ce, "To, amma fa kada ki jima." Kai tsaye gidan su Labisha ta nufa, duk da bata da tabbacin samun ta a gidan. Domin wayar ta babu caji, ballantana ta kira ta ta ji. Cikin hukuncin Allah sai ta tarar da ita. Labishat ta dube ta kafin ta ce, "Ke, lafiya na ganki a rikice?" Rahina ta ce, "Ina fa lafiya? Shin kin sake haɗuwa da Adam tun bayan rabuwar mu?" Labishat ta girgiza kai kafin ta ce, "A'a, wani abu ya faru ne?" Rahina ta ce, "Jiya ka ɗaura masa aure da Unaiza." Labisha ta ja dogon tsaki kafin ta ce, "To sai me? Dan ba haka muka tsara ba?" Da ruwan murya Rahina ta ce, "Gwiwata ta yi sanyi Labisha, kada ki manta kin ce masa zaki biya sadaki, ki haɗa masa lefe, amma bai nemi taimakon mu ba, bai sanar da mu ba, an ɗaura masa aure." Labisha ta yatsa ne baki ta ce, "Ai ya hutashe da ni ne, na san kuɗin da na bashi tun wancan lokacin ne ya amfani da su, tunda 70,000 ne na bashi. Auren bazawara kuma irin nasu na jigari-jigari yana wuce 30,000 sadaki da komai. Da Allah ki kwantar da hankalinki. Kenan da wata ɗaya ma za mu shilla Saudiya. Ki yi ƙoƙari ki gama da ɓangaren mahaifinki, kar su kawo mana tsaiko." Jin albishir ɗin tafiya Saudiya ya wanke mata fargabarta, Aikam ta ce, "Shikenan zan jarraba." Haka suka rabu, ta koma suka ƙarasa kwashe kaya. Rahina ta dinga bijiro da maganar tafiyar tata a cikin gidan a hikimance. Sai da alamomi sun nuna ba ta samu nasara kansu ba. Saboda haka suka ci gaba da shirinsu. Hayriyya saura sati ɗaya a yi tafiyar. Sannan ta je ta samu malam da magana. Ya tsira mata idanuwa, yana mamakin nisan da ta ya ce, "Na ga ba lokacin hajji da umara bane ba. Me kenan zaki yi wa Saudiya?" Ta kalmashi ƙafafuwa ta ce, "Kaya ne za mu saro. To gan lokacin umara ya kusa, za mu tsaya mu yi umara sannan sai mu dawo." Haka kika ga ya fiye miki Rahinat ko? Ki ko kishin kanki ba kiya yi? Kina gama idda da mako 2 mijinki ya yi aure? Ke ba za ki niyya ba? Sai kasuwanci ko? Ta zoɓaro baki kafin ta ce, "Baba zan yi aure amma sai na samu hutu. Saboda Allah kaɗai ya san wahalar da Adam ya bani a gidansa. Dan dai shi mutum a fuska ne, ba yadda kuke yi da ni ba." To kuma ta nan kika ɓullo? Ki yi tsoron Allah Rahinat, ki tuna akwai gobe alƙiyama ko? Allah Baba Adam ya tare numfashinta. Ya isa, Saudiya ce ki tafi. Wannan shine ban kwanan nasu. Har tafiya ta tashi bai sake tofa mata komai ba. Mahaifiyarta ta shiga masa ƙorafin ba ta amince da tafiyar ba. Ya ce kai ta ƙara yi masa maganar Rahinat. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 11 na dare, su Rahinat suka ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki ba tare da wata damuwa tare da ita ba, sai ɗumin farin ciki na cika burinta. Ta riƙa shi. Ko me zai faru a gaba kuma? Ku da ku biyo ni cikin labarin. Adam ya samu kwanciyar hankali a gidansa. Duk da dai kafin auren nasa da Unaiza an kai ruwa rana, saboda bijirewar da ta yi ba za ta aure shi ba, domin tana ganin tamkar auren cin amana za ta yi. Adam aminin mijinta ne na ƙud da ƙud, wanda ba sa ɓoye wa juna sirrinsu har mutuwa ta raba. Sannan ita kanta tsohuwar matar ta sami ne ta ce. Sai da malam ya same ta yi mata magana cewar ta sanya a ranta za ta auri Adam ne auren so da ƙauna ba na cin amana ba. Ko da ce Adam yana tare da Rahinat babu haramci a auren su. Babu ta inda musulunci ya haramta. Wannan shi ya jagoranci auren. Aka rarrafa aka ɗaura shi. Amma duk da haka, ko bayan tare wata gidan, bata saki jikinta ba, shi ma bai matsa mata ba. Yana da nuna mata kulawarsa gare ta, Allah ya sanya da zuciyarta ta dinga sakin jiki a hankali. Mako 2 da tarewarta, babu saninta Adam ya kwaso ‘ya'yanta ya kawo su gidan. Ta tsare shi da idanuwa tana faɗin, "Baba Ummi, na ga har yammaci baka mai da su sai loba gida ba. Ai sun dawo nan kenan, zan karɓo masu Zainab." Ta girgiza kanta kafin ta ce, "Amma ba mu yi haka da kai ba, kuma ina ce yayyan babansu suka ce za su riƙe su ko? Dama sun yi haka da ke, zan kaso Okasha gidan nan? Kuma tunda kika gansu, ai kin san da amincewa yayyan mahaifin nasu na kawo su ko? Abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki, ki rungumi ‘ya'yana da naki duka matsayin ‘ya'yanki. Wannan kaɗai za ki yi min ki faranta min rai." Amma baban Ummi, ɗawainiya fa yawa za ta yi maka, yara har shida, sannan ya dakatar da ita da cewa duk bakin da Allah ya tsaga to shi zai ciyar da shi. Yau ko da a ce na fi ƙaro na arziki, ba ne zan ciyar da su ba. Allah da ya halicce mu shi ke ciyar da bayinsa. Saboda haka addu'a ita ce tamu, Allah ya buɗa mana. Da yake Unaiza mace ce mai ɗimbin hankali, sai ta ce masa, "To Allah ya dafa mana, amin." Washe garin ranar ya kawo Zainab da ‘yan biyu. Unaiza ta zama mace ta gari.
Ta haɗa yaran duka ta rungume su da kyautatawa da tarbiyya mai kyau. Ba laifi a lokacin, Adam yana samu a garejin motar da yake aiki. Da haka iyalansa ba su da matsala ta fannin ci da sha, sai da abubuwan da ba a rasa ba, wanda Unaiza kan yi ƙoƙarin sauwaƙe masa, gani yana sauƙi ababai da suke da muhimmanci. Ko da mace marigayi Aminu yakan faɗa wa Adam, babu abin da yake burge da Unaizatu irin haƙurinta. Wallahi Adam, idan na ɗauki ₦50 na bata, na ce ta yi miya, to ko babu abin da za ta ce illa Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara buɗe. Za ka sha mamaki idan ka ɗanɗana miyar, domin komai ya ji tamkar ta sa nama ko kifi. Ita kam ta more da Allah ya mata yalwar hannu, komai ta taɓa sai ya yi albarka. Tun a wancan lokacin Adam ya gaskata batun aminin nasa, da ma akwai wani lokaci da Aminu ya bata ₦70 ya ce a hikiman mata. Ilai kuwa sun dawo tare suka tare ta yi da fadukan shinkafa da taliya, magi raɗau mai zam. Babu yadda za a yi mutum ya ce da ₦70 ta yi amfani. To bayan wannan ma, duk wanda ya san Unaiza ya santa da haƙuri, yadda da ƙaddara, gamin da ladabi ga duk wanda ya girme ta. Haka yanzu ma Adam yake farin ciki da samun aurenta. Yanzu ne ma yake shaida ya yi aure, saboda haka duk wani tattali da kulawarsa ya zube su ga Unaiza, wadda yaran su kan ce mata Umma. Tunanin Rahinat da yadda suka mai da shi sauna yana yawan faɗo masa idan ya zauna ya shiru. To amma da zarar Unaiza ta riske shi a wannan yanayi, takan yi ƙoƙarin kawar da tunaninsa ta hanyar yi masa daɗaɗɗen fira mai tattare da ɗimbin ilimi da hikima. Yau da gobe har suka samu watanni 10 da aure, zuwa lokacin Allah ya azurta su da samun juna biyu ɗan watanni 4. Kulawa Adam ta ƙaru ga abar alfaharinsa. A ɓangare ɗaya an yi umara da wata 2, amma shiru Rahinat bata dawo ba. Hankalin malam ya tashi, an ci tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Duk da malam yana cike da haushin Rahinat, sai rashin dawowa ta ɗaga masa hankali, amma ya bi abin a ransa. Ya ƙi zanta lamarin da kowa, illa fatan Allah ya sa da lafiya ce ta sa bata dawo ba. Musamman da ya samu labarin wasu mahalarta sun rasu yayin aikin umara, shi sa a lokacin bai samu sukuni ba. Sai da ya tabbatar babu sunanta a jerin waɗanda aka ce sun rasa ransu. Sai dai hakan bai cire shi daga tunanin wani irin hali take ciki ba. Kullum cikin zuba idanuwa da kunnuwa yake ya ga Rahinat ta dawo ko ya ji labarinta. Dama can shi ma abocin sauraron rediyo ne, bare kuma yanzu da lamarin Rahinat ya taso shi a gaba. A kwana tashi cikin Unaiza ya cika watanni 8 da kwanaki kenan haihuwa yau ko gobe. Adam yana zaune a gareji gyaran mota, ya gama yana gyaran mai mota ya zo ya karɓa. Yana nan zaune mai motar ya zo. Adam ya taso ya iso gare shi yana gaishe da shi. Alhaji Awal ya ce, Malam Adamu an kammala ko? Cikin girmamawa Adam ya ce, Eh Alhaji, da kyau. Yayin da Adam ya shiga cikin mota, ya tayar ba ta wuta. Alhaji Awal ya ce, Yau ta yi, na gode ƙwarai. Nawa ne kuɗinka? Adam ya fito daga cikin mota yana faɗin, 1,500 za ka bayar. Alhaji Awal ya tsira wa Adam idanuwa ya ce, 1,500 ba ka ce? Adam yana shafar suman kansa ya ce, Eh Alhaji, yaron ne akwai ɗan wahala. Alhaji Awal ya ce, No, ba wai tsada ya min ba. Domin kafin na kawo motar nan, an sha karɓar kuɗi linkin haka, amma kuma babu nasara. Wallahi na gode ƙwarai. Akwai wani abokina ma da yake da kamfanin sayar da motoci. Zan masa magana idan kana buƙata sai ka koma can. Adam ya ce, Ai ko na gode Alhaji. A take Alhaji Awal ya ciro wayarsa ya kira wata lamba. Mintuna ɗaya tsakanin ya soma cewa, Alhaji Muhammad kana lafiya? A ai an dace ƙwarai. Wanda ya gyara ma ya ƙware ainun. Wanda dalilin ne ya sa na ce bari na kira ka. Ko da yake zai shigo kamfanin sai mu tattauna. Yauwa, hakan za a yi. Yana kashe wayar, ya ciro takardar 'yan ɗari guda uku, ya miƙa wa Adam yana faɗin, Malam Adamu, godiya fa nake yi, sai ka ji ni idan mun gama tattaunawa da shi abokin nawa. Adam ya karɓi kuɗin yana zuba godiya. Alhaji Awal ya ja mota ya tafi. Adam ya samu kansa cikin farin ciki mai yawa saboda hidimar haihuwar da ke gabansa. Banda rago babu abin da ya saya. Da aka samu waɗannan kuɗi ba ƙaramin farin ciki suka haifar masa ba. Ya koma gida da wannan farin ciki. Unaiza sai ta samu kanta farin ciki da mutum da cikin ta ya shiga watanni 9, kullum Adam ba shi da sukuni. Takan kwatanta masa ya daina ɗaga hankalinsa. Ita ko bai siya rago ba, wannan ba damuwarta ba ce ba, bare kuma wasu abubuwa da ba su zama dole ba. Sai ta gama ajiye masa abinci ya fara ci, sannan ta dube shi da murmushi akan fuskarta ta ce masa, Baban Ummi, da alamu yau wani abu ya faranta maka rai. Haka ne, tunda na tashi yau, na dubi fuskarki sai na ji a duniya babu wanda ya kai ni farin ciki. Don ba ƙaramin sa'a na yi ba don dace da aurenki. Ta sake yin murmushi da narkar da idanuwa ta ce, Kai baban Ummi, ko yaushe dai fasa min kai kake yi bayan ni ce na dace da miji. Ko ka manta da farko, na sai yau kaina sallaɓa. Ya ce cokali yana dariya ya ce, To kin gani, wannan ya isa ce da matar mutum dole ne ya aure ta, duk zilliyarsa ko kuma zilliyarta. Lallai kam, Amma dan Allah ka yi min bayanin dalilin farin cikinka, domin ni ma na taya ka, duk da yanzu ma ina taya ka. Ya ɗauki kofin ruwa ya kurɓa sannan ya ce, kuɗi na samu har ₦3,000. Ga su ki sai mana abin da ya dace na kayan jariri. Ta girgiza kanta kafin ta ce, ba kayan jariri ya kamata a saya ba, ajiye su sai saboda halin rayuwa. Saboda me? Yauwa, ka ga ban sanya haihuwar za ta zo ba, kuma ko ba don haka ba, ka ga ba kuɗi kake samu da yawa ba. Ni kuma bana son yawan takurawa kanka da kake yi. Ya ci gaba da kallonta, a ransa yana yaba dogon tsinkayenta. Ko da wannan kaɗai aka bar shi, ya isa jinjina irin baiwar da Ubangiji ya yi masa. Bayan kwana 2, Alhaji Awal ya samu Adam a garejinsa. Ya masa bayanin yadda suka tattauna da Alhaji Muhammad. Murna sosai Adam ya yi. Suka tsaye nan da kwana 3, Adam ɗin zai je kamfanin da ke can ƙofar Marusa. Aiko yana zuwa, Alhaji Muhammad ya karɓi Adam da karamci, ya kuma bashi motocin da zai so mu duba masa. Bai ƙwari Adam ba sai da ya bashi zaɓi, zai dinga biyan sa albashi duk wata ko kuma duk bayan sati ɗaya. Adam ya ce sati ɗaya dai saboda hidimar iyali. Ya fara aiki cikin nasara da yake kamfanin suna shigowa da motoci ne daga ƙasashe, Kwatano, Ghana da sauransu, kuma suna samun ciniki sosai. Duk motar da aka shigo da ita kafin a sai Adam ya duba ingancin lafiyarta. Allah mai iko, a sati 2 da soma aikinsa ya samu kuɗi wajen 20,000. Saboda haka ya ƙarasa siyayyar haihuwa sai abin da ba a rasa ba. Ranar Lahadi, Oneza ta haifi ɗanta namiji. A lokacin Adam yana gida, ba sa zuwa aiki a ranar. Kuma haihuwar ta zo mata a sauƙaƙe, tunda mintuna 40 kacal ta yi tana naƙuda, ana shirin tafiya asibiti sai kuma ta haihu. Farin ciki wurin Adam baya misaltuwa, sai ka ce wannan ce haihuwa ta farko da aka so mai masa. Ko da yake sai yanzu aka haifa masa ɗa namiji. Washe gari da ya je kamfani ya sanar da Alhaji Muhammad. Ai kuwa ya ce, kai, ashe mai haihuwa gare ka? Amma baka san da ni da wuri ba? Ai akwai tallafin da mukan ɗan yi wa masu haihuwa, amma babu komai, kai ma za a yi maka. Allah ya raya ya sa mai jin ƙai ne. Wannan addu'a ta fi komai faranta wa Adam rai fiye da albishir ɗin tallafin da Alhaji Muhammad ya yi masa. Kwana 5 da haihuwa, Alhaji Muhammad ya ba wa Adam buhun shinkafa da na masara, sai kayan jariri kala 10, sai kuɗi da ya haɗa masa da su har 30,000. Allah sarki, ai Adam jiya kamar ya tsalle, ya kuka da matsananin farin ciki. Ya yi wa Alhaji Muhammad godiya da addu'o'in gama da duniya lafiya. Da ya koma gida da wannan kayan arziki, Unaiza ta ce, a lalle wannan ɗa sunansa Goshi. Ranar suna, aka sa wa yaron suna Muhammad Idris, wato ya yi wa mahaifinsa takwara, sai suke kiran yaron da manya. Rayuwa ta ci gaba da gudana. Adam ya samu ɗaukaka sosai a kamfanin da yake aiki, domin yanzu haka da shi yake zuwa Kwatano saro motoci. Da haka zuwa yanzu yana da gidan kansa da motar kansa. Saboda Alhaji Muhammad ba shi da ƙyashi ko hassada. Shi kullum fata yake Allah ya buɗa wa yaransa su samu abin kansu. Yana matuƙar jin takaici ma a ce mutum yana aiki a ƙarƙashin sa ma ba shi da buri, tunda yana fita haƙƙin kowa. Bayan haƙƙinsu ma da yake saukewa yana musu alheri sosai. A nan unguwar da suke ya samu wani gida kusa da nasa ya siya. Sannan ya tuntuɓi mai nasa gidan ko zai sayar masa, idan ya so sai ya haɗe da wanda ya saya ɗin. Bai samu matsala ba ya sayar masa. Aka haɗe gidajen aka rushe aka yi sabon ginin zamani. Lallai arzikin bawa ƙafarsa yake. Za ka yi matuƙar mamaki yadda Adam ya koma hamshakin mai kuɗi. Domin ko kayan da aka zuba a gidan ba ƙananan kuɗi aka narka ba. Saboda yalwa da gidan yake da shi, ya sami da mahaifinsa ciki. Aka sauya wa Sasana makaranta zuwa ta kuɗi. Wata ranar Juma'a, Adam ya je gidan su Rahinat bayan an sako daga masallaci, shi da su Ummi. Ya bi yaran a tsakar gida wajen kakarsu suna mata shirme. Shi kuma ya shige wajen malam. Suka gaisa a mutunci, malam ya ce, jiya jiyan nan nake ta haɗinka, kwana 2 ban ganka ba. Adam na murmushi ya ce, a yi haƙuri malam, na je Kwatano ne kusan sati na 2, shekaran jiya na dawo. Malam ya ce, to masha Allah, ina fatan kuma na tafiya lafiya ko? Adam ya ce, lafiya lau malam, ai albarka na ta bibiyan mu, mun gode sosai, Allah ya ƙara girma. Malam ya ce, amin, ai haka ake so. Ya ɗan yi shiru yana so ya kuma yi wa Adam maganar Rahinat, amma sai ya kasa. Saboda nauyin abin da Rahinat ta yi, Adam ya ce, Malam, dama zuwa ne na sanar da kai, bana za ku je aikin hajji kai da mahaifina. Malam fiddo ido waje ya ce, anya anya haka Adamu? Adam ya ce, haba malam menene? Ai Allah ya buɗa tunda akwai halin gara ku je. Malam ya so mu sharar ƙwalla, Adam ya ce, don Allah ka daina kuka malam, wannan abin farin ciki ne ya samu ba na kuka ba. Malam share hawayensa ya ce, bari na koka Adam, farin ciki da takaici suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Ina farin ciki da Allah ya haɗa ni da kai, sannan da Rahinatu, haka ina takaicin abin da ta dinga yi maka. Gashi tun tafiyarta ya kusan shekara 3 kenan ba a mu ba labarinta. Adam ya ce, kada wannan ya dame ka malam. Rahinat ta haɗa mu, amma yanzu ba ita ke riƙe zumuncin mu ba. Saboda haka ka daina damuwa.
Wallahi har ga Allah na yafe mata duk abin da ta yi min. Abu ɗaya ne ke damuna kullum. Shin tana raye? Idan ba ta raye, ina ƙawarta? Saboda duniya ta zama abin tsoro. Ba kowace gawa ce ake sada ta da majibantanta ba har a yi mata sutura. Malam ya ce, ni kaina damuwa ta kenan. Ina tsoron kada a ce ta haɗu da mugun iri ne. Tunda ni dai ban san wadda ta biya mata Saudiyan ba. Ta ce da bai aminiyar ta ce. Adam ya ji kamar ya warware wa malam da yadda suka yi suka shirya da yadda suka rabu da ita, amma sai ya fasa. Ya da ƙawarin saka yi wannan sirri domin a ciki shi ke da kayan haushi. Haka ya dinga rarrashin malam, yana nuna masa insha Allahu alheri ne hana Rahina dawowa. Ya kuma shawarci malam da su ci gaba da binta da addu'a. A kwana tashi komai ya kammala na tafiyar su malam Makka. Aiko suka tafi. Malam na addu'ar Allah ya sa ya yi katarin ganin Rahina idan ya isa Makka. Amma har suka gama aikin haji ba a mu ba labari. Ana gobe za su dawo Najeriya. Malam ke tambaya wani Balarabe mazaunin ƙasar inda in Najeriya ke zama. Mutumin ya masa tambayoyi sannan ya warware masa zare da abawa cewar a irin su Rahina da ke zaune a Saudiya tsawon wannan shekaru ba aikin haji ke zaune da su ba. Illa wasu suna aikatawa gidajen Larabawa ana biyan su, wasu kuma sukan zama karuwai ko masu safarar miyagun ƙwayoyi. Da haka yau idan suna wuce unguwa, gobe can zaka tarar da su suna ɓoyewa askarawa gudun kame. Wani labari ya sanya malam cikin tsananin fargaba, san baya so Rahina ta faɗa wannan rayuwa da aka lissafa masa. Ya kyautata mata zaton ta zauna yin aikatau ne, shi yasa bata koma Najeriya ba. Da dama can ya santa da ƙawar zuciya, kuma kafin tahowarta ta san da shi za ta yi yin aikatau domin samun kuɗi. Haka suka dawo Najeriya har lokacin da malam ya hau jirgi, yana tunanin ganin Rahina ko da a bazata ne. Aka kuma share wata shekarar babu dai wani labari game da ita. Zuwa lokacin kuma Adam ya ƙara zama hamshaƙin mai kuɗi. Har ya biya musu makashi da Unaiza. Amma kasancewa tana ɗauke da yaron ciki, dole aka ɗaga tafiyar ta sai wata shekara domin yana so su je tare. Yaransu sun girma, domin Ummi da Zainab gami da Sailuba sun shiga sakandare. Ummi da Sailuba aji uku, Zainab aji ɗaya, yayin da 'yan biyu da Ukasha suke firamare aji uku. Hassana ta fi Husaina yawan surutu, da haka ma za mu iya kiranta mai zafin rai da yawan faɗa. Kusan kullum sai an yi rigima a gida, kuma duk ita ce ke ja. Don biyu kamar yadda ake kiranta wani lokacin, san ba ta ɗaukar raini. Ba wai sai an yi mata ba take yi wa mutum, ba ta ganin kowa da gashi a cikin yayyin nata. Hakan ne ma yasa suke tsoronta, don bayan tsokanar rigimar da ke gare ta, sai Allah ya mata ƙarfi da naci. Ga ta dai ba wata ƙiba kirki gare ta ba, domin su yara ne su duka, amma ƙarfin zuciya ya sa ko rigima ake yi da ita, kafin ka ga hawayenta, ka ga na abokin rigimarta. Banda ya ƙushi da cizo da ya zama halinta. Muddin kokawa ta haɗa ku, babu shakka sai ta sabauta maka fata. Rigima Hassana ba ta tsaya ga 'yan gidan nasu kaɗai ba, makaranta ko cikin unguwa babu inda ba ta sayar da halinta. Ƙarfe 2 na rana sun taso daga makaranta suna tafi su huɗu, Sailuba, Ummi da 'yan biyu. Da musu makaranta ɗaya suke zuwa. Suna cikin tafiya, wani mai sayar da gyaɗa ya bangaji Sailuba cikin rashin sani, har farantin gyaɗar ya kife a ƙasa. Idanun Hassana na ɗoruwa akan mai gyaɗar, ta saurin cire hannu ta wanka masa mari. Bata duba tazarar shekarun da ke tsakaninsu ba ko kuma girman jikinsa. Da yake shi ma a 60 yake, mai jira kuma bai wanka mata nasa marin. Ai ko nan da nan rikici ya ɓalle a tsakaninsu. Kokawa sosai, mutane na ƙoƙarin raba su, amma Hassana ta ƙi bari. Da ta gama ana neman tura matashin yaron ya yi tafiyarsa, sai ta yi ta sungumi dutse ta kwaɗa masa a goshi. Nan take jini ya ɓalle masa ya rufe masa idanuwa. Hankalin mutanen da ke gurin ya tashi matuƙa. Wasu maza guda biyu suka cafko Hassana da ke niyyar tafiya. Ɗaya ya wanka mata mari. A yana sauke hannu ita ma ta daka tsalle ta rama. Sailuba da Husaina sarakan raunin zuciya. Nan da nan suka fashe da kuka suna ba mutane haƙuri. Wani dattijo ne ya dube ta ya ce, "Ke kam yarinya, kin cika tabbatacciya, ke gidan uban waye?" Hassana da ke riƙe a hannun wani matashi ya matse ta gam, amma duk da haka sai ta samu dama ta ba dattijon amsa da cewa ba dai ubana ba sai dai uba. Kafin ta rufe baki, wanda ke riƙe da ita ya sake ɗauke ta da wani gigitaccen marin da ya kiɗima ta hau ihu. "Wayyo Allah, ya kashe ni, ya kashe ni, makanta ta min ido na yi." Ana cikin haka sai ga wasu jami'an tsaro guda biyu akan mashin suka tsaya jin abin da ke faruwa. Ko da aka sanar da su sun yi mamaki mai yawa ganin Hassana ya karama da ita amma ta aikata wannan ɗanyen aiki. Suka tambayi ina ne gidansu. Sailuba ta faɗa musu. Ɗaya daga ciki ya ce mata, "To maza ki je ki faɗa wa mahaifinku ya je CPC mun kama ‘yarsa." Duk da rashin tsoro da Hassana take da shi, sai ta fashe da kuka domin ba ta san wahalar da za ta sha ba. 'Yan sandan suka ta su, ɗaya ya wuce da mai gyaɗa zuwa kemis yi masa da resin, yayin da ɗaya ya nufi CPC da Hassana. Su Sailuba kuma suna kuka suka nufi unguwarsu. Ko da Adam ya samu wannan labari ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Shi kan ya fara gajiya da wannan mugun halin nata.
Abin ya wuce tsakaninta da 'yan uwanta, har ya fara tsokano masa rigima a waje. Dawowarsa kenan cin abinci tare da wannan ɗanyen aiki. Ko abincin bai iya ci ba, saboda yadda Unaiza ta fita kiɗime tana roƙon shi ya tashi je station ɗin a fito mata da ita, da haka dole ya nufi CPC ɗin. Bayan kuɗin magani da aka caje shi, sai da 'yan sandan kansu suka tatsi nasa rabon, sannan aka ba shi Hassana. Tun a mota yake ta mata faɗa kamar zai dake ta, har suka iso gida. Ita kam ko gezo don ba dai jarumta ba, san faɗa baya tsorata ta. Wannan ta wuce. Kwana 2 aka samu rangwamen rikicinta kamar duka kenan. Amma ka ce mai hali baya fasa halinsa idan ba wahala ta riske shi ba. A gida da unguwa, ko ina Hassana ta ci gaba da nuna halinta na rashin ganin girma. Duk wanda zai ɗan kuskure ya shiga gonarta sai ta fato shi daga hancinta. Tsayin shekaru 2, Allah ya hukunta Adam da Unaiza suka je aikin hajji, wato sun zama alhazawa. Yaran suka zauna a hannun Malam Idris har Alhaji Adam suka dawo. Kwana 6 da dawowarsu, Alhaji Malam, kamar yadda yaran ke kiran Malam mahaifin Rahinat, ya zo gidan domin taya su murna. Yana zaune a falo ya gama cin abinci, Husna na zaune a gefensa, kanta kafaɗarsa. Allah ya haɗa jinin sosai, nutsuwa da rashin surutun tana burge Alhaji Malam. Shi yasa koyaushe za su haɗu, to tana mana da shi. Ba kamar 'yar uwarta ba da ya tsani halayyarta, yakan ci ta gano halin uwarta Rahinat. Domin ita ma haka aka sha fama da ita. Alhaji Adam ya shigo falon yana faɗin, "Yawa Alhaji Malam, dama amaryarka ta matsa, wai tana son kwana a gidanku, sai ka tafi da ita." Ya ƙarashe magana yana ƙoƙarin zama akan kujera. Alhaji Malam ya dariya ya ce, "Ai shi yasa ta dafe min tun zuwa na. Gashi mai gidan ba kuɗin cefane, yaya kenan?" Husaina ta ce, "Ni dai ban yadda ba, tunda Abba ya amince kawai ka tafi da ni." Ya ce, "To kar ki damu, zan tafi da ke." Alhaji Adam ya sake gaishe da shi sannan ya ce, "Alhaji, ai da kun bari na zo ko?" Alhaji Malam ya ce, "Haba dai, an ya fi cancanta na zo. Allah ya sa in yi sa'a." Alhaji Adam ya ce, "Amin, na gode ƙwarai." Alhaji Malam ya dubi Husaina sannan ya dawo da dubansa ga Alhaji Adam ya ce, "Shiru dai ba labarin Rahina ko?" Gaban Alhaji Adam ya faɗi. Lokaci ɗaya tausayin dattijon ya dara masa. Shi kam Allah ya saka masa damuwa da lamarin Rahinat, wanda alamu ita ba hakan ba ne ba. Idan ba hasashen da suke yi na babu ita a doron ƙasa ya tabbata ba. Cikin raunananniyar murya Alhaji Adam ya ce, "To ya zai Alhaji, sha'anin rayuwa kenan. A dai ci gaba da addu'a." Alhaji Malam ya ce, "Muna ta yi kam, amma zuciyata tana raunana a duk lokacin da na tuna da ita. Nakan ji kamar ba ma da rabon ganawa." Ta masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.